Ku mata, Isa Kari ya zo, ku gyara zaman ku daidai.
Littafi na Hausa cikar gulmar ku mata, Isa Kare ya zo, ku gyara zaman ku daidai.
Daga littattafan Hausa. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkan ku da wannan lokaci. Raba Bakalale da sake haɗuwa da mu ta cikin shirin nan namu na Daga Littattafan Hausa. To, har yanzu muna ci gaba da karanto muku littafin 'Yar Tsakar Gida wanda Zahara'u Baba Ya Kasai, Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuta. Habiba matar Hussaini Mai Kilishi Ƙofar Hausa Kefi da Muhammadu Muhsini Cindo Hadari suka aiko da littafin don karantawa ku masu sauraro. Idan masu saurare ba su manta ba, a ranar Alhamis ɗin da ta gabata muka kammala karanta muku kashi na biyu, kuma muka yi alkawarin a yau za mu fara karanta muku kashi na uku na littafin na 'Yar Tsakar Gida. Da fatan za a biyo mu domin jin yadda za ta kaya. Kuna iya ziyartar shafukanmu a duniyar gizo, wato YouTube channel Nasarawarmu TV da kuma Shahara TV, domin samun wannan littafin da ma sauran shirye-shiryenmu. Masu saurare, assalamu alaikum, Isa Bakar Kare ne ke muku lale marhabun ta cikin shirin.
Biyo ni sanni da labari na wazan baka. Abin sirri ne amma a sanni zan tona. Bikin mini labarin kina wajen baki.
To madalla, Alhaji Ahmad ya dubi Hafsat ya ce, "Haba Hafsat, abin da kika yi baki kyauta ba, ki haifi ya, ki ƙi neman ta, tun da kin san inda take, ai mutum daraja ce da shi." Idanunta na zubar da hawaye ta ce, "Ahmad, ka ga abin da ka ja min, kalli illar da kai min, kalli halin da ka saka ‘yar da muka haifa. Haba Ahmad, ka cuce ni, ka raba ni da duk wani farin ciki na." Ta juya a fusace ta shiga motarta, ita ma ta ja ta tafi. Alhaji Ahmad ya dafe kansa yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai!" A hankali ya ɗauki wayarsa ya kira jami'an kiyaye haɗari, ya sanar musu lambar motar Lu'u-Lu'u da kalar motar, sai dai bai san inda ta nufa ba. Lu'u-Lu'u cikin masifaffen gudu take, zuciyarta tana raya mata a yau Hajiyan Gwale sai ta zuba ruwa a ƙasa ta sha saboda daɗi, yau ta bar mata gida, Allah ya sa ta bar duniyan ma gaba ɗaya. Yadda take gudu ya sa wasu jami'an kula da hanya ba su amincewa motar ta ba, take ma'aikatan suka biyo ta. Lu'u-Lu'u tana ta zabgar gudu, ta kula yadda motoci ke matsawa, ta kuma kula da masu bin ta, ta sani idan har ta sake suka kama ta, to lallai za ta koma wa iyayenta. Hakan ya sanya ta mugun gudu wadda zan kira shi a rayu ko a mutu. Ta nisa da gudu, ta ji ƙirjinta yana harbawa, gefenta na hagu yana suya. Wani abu ya zo ya tokare ta a maƙogwaronta, alama ce da ke nuni da cewa ciwonta yana son tashi. A hankali ta ji bayanta ya riƙe, sai kuma ta ji ƙirjinta ya yi nauyi, har ta ji numfashinta yana neman ɗaukewa. Da hannu ɗaya take tuƙi, hannu ɗaya kuma ta dafe gefenta na hagu wanda ya fi mata ciwo. Ta kula motocin da ke binta, idan ta yi sake za su kama ta. A hankali ta ɗauke kan motarta, ganin wata hanya da ta shige wani gari, ta ci gaba da gudu. Yadda ciwon ya matsa mata ya sa hankalinta ya fice, ta manta a duniyar da take, ta manta ita wace ce, ta saki kan motar yayin da motar ta dinga yawo a kan titi. "Nawas, kalle yadda motar can ke yawo," Khalifa ya faɗa. A sukwane ya fita ya buɗe cikin motar ya shiga. Yadda ya buɗe ta cikin gwanan cewa ya tsayar da motar, ya ringa kallon kyakkyawar halittar da ke dafe da ƙirjinta. Khalifa ya ƙaraso ya kalli Nawas ya haɗa gumi ya ce, "Ya za mu yi?" Yanayinsa kawai za ka kalla kasancewa addini ya kama jikinsu. Khalifa ya ce, "Ya za mu yi? Ceton rai ne fa, har sai mun tsaya tunani. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sani ba muharraman mu bace, amma a matsayinmu na ‘yan uwanta a musulunci dole ne mu taimaka mata. Abin da ya kamata, ka yi sauri, ka san Abba ya zo garin nan yau, maza ka tafi da motarta ka sa ta a tamfol ka rufe, saboda ka san shi da faɗa. Ni kuma mu haɗu a Kano, zan kai ta asibitin Malam Aminu Kano." "Kai baka da hankali, dube ta fa, ina ji ta mutu.
Ni fa ina tsoron kada mu saka kanmu a cikin matsala. Ka san Abba mutum ne mai tsaurin ra'ayi, kada mu shiga matsala ya ƙi shiga maganar. Nawaz ya ce, Allah sai na taimake ta, ni na san yadda rayuwata za ta samu a gaba, na san wanda zai taimake ni. Idan kana ganin ba za ka yi ba, je ka abinka. To tsaya mana, abin da nake so da kai. Dr. Rano yana gida, mu je ya bata taimakon gaggawa kafin mu je Kano. Ina ga komai zai iya faruwa da ita. Haka suka shiga cikin garin Rano saboda ita kanta bata san hanyar da ta ɗauka garin Rano za ta kai ta ba. Dr. Rano yana duba ta ya tsorata da yadda zuciyarta ta yi fel da yawa, ya ce a bata ɗan taimakon da yake ganin za ta samu daga gare shi, ya ce amma yanzu su yi saurin zuwa ganin likitan zuciya saboda daga yanzu zuwa kowane lokaci za ta iya rasa rayuwarta. Haka Nawaz da Khalifa suka ɗauki Lu'ulu'u wacce bata san me ke faruwa ba suka nufi garin Kano da ita. Zuwansu asibitin Malam Aminu Kano ya sa ba su samu wata matsala ba saboda takardar Dr. Rano ya ba su likitan da za su gani abokinsa ne. An duba ta yadda ya kamata, a nan suka gano kumburin da zuciyarta ta yi. Sun ba ta kwanciya saboda har a lokacin bata san inda take ba. Khalifa ya dubi Nawaz ya ce, kai, to ya za mu yi da ita? Ka san mace ya kamata ta kula da ita, ba wai namiji ba. Gashi ba mu san daga inda ta fito ba. Nawaz ya ce, kai, ni na shiga damuwa sosai. Allah ya sani na rasa inda zan sanya raina. Na shiga damuwa, ina jinta a zuciyata, ina jinta a raina. Kai, ban sa inda zan ajiye damuwarta ba. Yadda yake furta kalaman ya sanya Khalifa cewa, kai, ni kam na rasa me kake nufi. Kawai daga ganin mace, ka sani ko matar aure ce? No, na rasa yadda zan nuna maka abin da nake ji game da ita. Bai kamata a ce mutum yana da ciwo, amma a ce an bar shi yana fita shi kaɗai ba. Ya yi tsaki. Ina ganin akwai sakaci, ina ganin duk daga inda take ‘yar manya ce, amma ina gani an ɓata mata rai ne, shine musabbabin ciwonta. Khalifa ya ce, to wai yanzu ya za mu yi ne? Kaga kula da mace fa sai mace ‘yar uwarta. Kai, ni ma abin da yake damuna kenan. Yanzu mu je gida mu ɗauko Umma Maira sai ta kula da ita. Kai, baka da hankali, so kake ta sanar da Abba? Kai, ka san me? Mu ɗauko Duduwa ta yi jinyarta, in ya so sai mu tsara mami, shikenan. Duduwa ita ce mai rainonsu tun suna ‘yan yara, sun ɗauke ta tamkar uwa. Khalifa da Nawaz uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sun shaƙu sosai, sun zama abokan juna kuma aminan juna, komai nasu iri ɗaya ne. Tun suna yara babu mai jin kansu, saboda haka iyayensu na alfahari da su, suna kuma girmama junansu. Nawaz shine babba, sannan Khalifa. Duk wanda ya gansu zai zaton ‘yan biyu ne saboda komai nasu iri ɗaya, ko da yake irin girman nan ne na shekara ɗaya. Sun ajiye motarsu a motar park, kai tsaye suka yi cikin gida. A falo suka ga Fati, ita ce autar mami ɗinsu, ta taho da gudu ta ce, ya Nawaz, mami tana ɗaki, ta rufe kanta, ta ce bacci za ta yi, kada na dame ta, ku na dame ku? Khalifa ya ce, je ki abinki Fati, mu ma kada ki dame mu, kin ji? Ta ce to, ta tafi. Ɓangaren da Duduwa take suka nufa, tana kwance abinta. Nawaz ya yi sallama, ita ma ta amsa ta ce, uban ɗaki na, ya aka yi? Ya ce, mamana, ɗauko mayafinki. Da yake mamana yake ce mata, ta ɗauko mayafin suka koma asibiti. Ya dube ta ya ce, mamana, ki kula da ita kamar yadda za ki kula da ni. Ta ce, to wace ce wannan? Ya dube ta ya ce, ki kula da ita dai na ce mamana, ba na son tambaya. Ta ja bakinta ta tsuke sanin halinsa. Lulu ta kwana ta ini, amma babu alamar sauƙi sai na Ubangiji. Hakan ya sa likitoci ba da shawara a kai ta asibitin Ibadan don ganin wani fitaccen likita da yake abin na masu abu ne. Nan da nan suna wasu suka shirya aka tafi da ita Ibadan. Fitaccen likitan zuciya Lulu ta gani a Ibadan, duk da cewa a yau ya soma ganinta, ya fahimci ciwonta. A bincikensa na farko ya gano cikin da take ɗauke da shi na watanni 2. Ya duba cikin halin da take ciki, ya kamata a fidda cikin saboda tunaninsu budurwa ce, to wanne dalili za su sanya hannu a cire cikin? Saboda me? Rigima ta kacame tsakanin shaƙiƙan biyu. Nawaz ya ce a fidda cikin ta samu lafiya, yayin da Khalifa ya ce ba zai yiwu ba saboda bai ga dalili ba. Shi likitan ya je ya yi ‘yan hidimominsa saboda ba su san ‘yar waye ba, ba su san matar waye ba, ba za su yi mata katsalanda a rayuwa ba. Duduwa ita ke kula da Lulu, Ta damu da halin da take ciki, don yau kwanakinsu 3 a Ibadan. Yau Lulu ta farka cikin yanayin ciwo, da ƙyar ta buɗe ido ta dubi Duduwa, ita ma da sauri ta dube ta ta ce, "Sannu ‘yar nan." Ta ce, "Yawwa." Ta dubi inda take, ta maida idanunta ta rufe, a hankali ta sanya hannu ta dafe ƙirjinta da yake barazanar tarwatsewa yayin da take jin ciwon da ba za ta iya fasalta shi ba. Gaba ɗaya ta ɗimauce har ba ta iya tunani bare ta fahimci me ke faruwa da ita. Tana kwance abin tausayi, ita kuwa Duduwa sai aikin sannu take mata. Ana haka Nawaz da Khalifa suka shigo, ya dubi Duduwa ya ce, "Yaya ne mamana?" Ta ce, "Ta farka," sai da ta dafe ƙirjinta. Ta faɗa cikin karayar zuciya, ya fita da sauri, sai ga likitan ya shigo. Wata allura ya yi mata ta samu bacci ya ɗauke ta, ta yi bacci kusan awoyi 3 sannan ta farka. A yanzu ta farka da sauƙi don har ta zauna, yayin da Duduwa ta sanya mata filo yadda za ta ji daɗin zama, duk da cewa ba su san lu'u ba. To a gaskiya sun san ta ji jiki, don gaba ɗaya ta rame, ta ɗashe, ta yi wani iri da ita. Nawaz shi ɗaya ya shigo ya dubi Lu'u cikin farin ciki ya ce, "Sannu." Sannan ya dubi Duduwa ya ce, "Mamana, ashe ta tashi?" Ta ce, "Eh." "Sannu ko?" Ta amsa ta ce, "Yauwa." Gabansa ya faɗi jin sautin muryarsa, a hankali ta ji numfashinta na neman ɗaukewa, ta ce a ranta, "Shi kenan rayuwata ta zo ƙarshe, uwata da ubana kun cuce ni, zan mutu a inda ba a san ni ba, zan mutu in haɗu da Allah, domin na sani na take, gashi na saɓa muku, na sani bin iyaye wajibi ne, amma su suka ƙware ni, suka cuce ni, suka ja min, yanzu gashi na shiga halin ƙunci, ya zan yi? Ina zan gansu su yafe min, dan na sani mutuwa zan yi. Shin ya Ammar zai tsinci rayuwarsa tunda zai tashi babu soyayyar uwa da uba?" Zaid mutum ne mai riko da addini tsantseni da hangen nesa, mutum ne mai riko da aƙidar sunna, shin me yasa ya yi mata haka? Ta sani tana son Zaid, ta so ta yi rayuwa da shi, rayuwa ta har abada da shi, don ya mallaki duk abin da ya mace take so a gurin ɗa namiji. Ta sani ba ta gajiya da Zaid, kamar yadda ta tabbatar baya gundurarta, shin ya zai yi mata haka? Ta sani rashin fahimta duk ya ja haka, don tun farkon neman aurensu da ce ta samu wadda ya fahimce ta, da bata tsinci kanta a halin da ta tsinci kanta a yanzu ba, ko da yake ita tana gani a lokacin iyayenta sun ƙosa su gansu sun kau da ita. Shin me ya sanya Hausawa suke haka ne? Wai idan kana da ‘ya mace sai ka takura ta dole sai ka yi mata aure? Idan har bata samu miji ba a yi mata surutu, bayan ƙabilu da yawa ba haka suke yi ba. A gaskiya yin hakan babbar illa ce, domin mafi yawanci ake yi wa hakan zai yi auren ne ba bisa son ransa ba. Idan aka yi haka kuma to akwai ƙwara, saboda aure zama ne na har abada. Ta dafe ƙirjinta ta ce, "Na sani tawa ta ƙare, ina roƙon Allah ya kula min da Ammar, don ba ni da kowa sai Allah, shi ya halicce ni, shi ne gata na." Wani irin yanayi ta ringa ji a zuciyarta wadda ba zai fasaltu ba, ta ɗaga ido ta kalli Nawas da idanunta da suka soma jirkicewa cikin tsananin ciwo, ta faɗa musu sunan asibitin da take zuwa a Egypt, ta so ta sanar da su iyayenta, amma numfashinta ya ɓace.
Ya iya fidda siga kamar shi ya rubuto, wannan waƙar tashi ce mu taka rawar azanto, tunda idan yana yi baya yin kwakwanto, maddar mai rubutu Isa za ya furto.
Masu rare, gashi mun gangaro da karatu, amma lokacin da aka ɗebaro shirin ya riga ya ɗaga mini hannu, don haka tilas na ja birki na kuma ɗiga aya nan. Idan Allah ya kai mu ranar Alhamis da misalin ƙarfe 7 na yamma, za mu ci gaba da karanto muku wannan littafin na 'Yar Tsakar Gida kashi na 3, wanda Zahra'u Baba ya kasai, Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuta. Habiba, matar Husaini mai kilishi ƙofar Hausa Kefi da Muhammadu Musini da Hadari suka aiko da littafin don karantawa ko masu saurare. Kuna iya bin sauran shirye-shiryenmu a YouTube channel ɗinmu Nasarawar mu TV da kuma Shahara TV. A madadin hukumar gudanarwa na gidan rediyon gwamnatin jihar Nasarawa da ke garin Kefi, naku makarancin littafin Isa Abubakar Kare nake muku fatan alkhairi. Bi salam.
Isa Kari ya zo.
Ku gyara zaman ku da.